Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alheri a gare ku. Zuciyar Rima kashi na 39. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah dai ya kyauta, ya gane mana da ita zuwa hanya madaidaiciya. Amin dai, amma dai ban jin za ta shiryu tunda ta ga wa'azi a idonta, wanda ba dan Allah ya tsare ba da yanzu tana lahira. Haka na taɓa jin Abba na yi mata wa'azi da cewa ki shirye Khadijatu, saboda Allah na son ki ne ya baki dama da ki tuba, amma sai kika kasa ganewa saboda mutuwar Hajiya Hannatu ishara ce a gare ki. Da haka ki zauna ki yi wa kanki karatun ta nutsu tun kafin makarantar duniya ta yi miki abin da nake addu'a kada ya faru ido na biyu. Amma sai momi ta buga ƙasa ta rufe sa da Abba da masifa wai na yi mata fatan mutuwa a titi kamar yadda ƙawarta ta yi, domin sun je wani ƙauye yawon bin mugayen malamai. Suna hanyar fitowa daga ƙauyen zuwa wurin motarsu. Hajiya Hannatu ta zame ta faɗi, daga nan bata farka ba sai a lahira. Inna lillahi. Abdulbasit ya ambata da ƙarfi yana fito da idanu waje. Wallahi kuwa hakan ya faru buroda. Lokacin mummy ta shiga tashin hankali saboda wasu sun sama cewa ba da ita ta yi aka yi tsafi da jininta. Yan garin tare da direba su ne suka wanke ta, domin a gabansu aka yi komai. Sai da ana samun shekara ɗaya tal da mutuwar mummy ta koma ruwa. Wanda tsaikonta na shekara ya ba Abba damar kuɓuta daga mugun mallakar da take yi masa, domin ya saba karatun Ƙur'ani ba dare ba rana. Wannan kuwa aikin na momi tun muna yara muka san tana yin sa har zuwa sadda muka girma, amma ba mu iya taka mata birki sai Fahad. A bayan kai masa faɗa har da fita sabgarsa. Duk in suka samu ina sa'in sa da momi. Sai a shekaru 2 da suka wuce ya haska min dalilin sai na yi mata hakan. Da naka ido sai na gano yana da gaskiya, saboda duk da matsayinta na uwarmu bai kamata mu mata biyayya akan saɓon Allah ba. Za ka yi mamaki idan na ce maka ni da hannuna na ɗauke ƙaramin gunkin da ta ajiye a ɗakinta, sai ya karya mutum na farko da na bawa labarin nan, da haka ya zama sirri domin in nusar da fahimtar lamarin ba zai yi kyau ba saboda tsantsaninsa akan addini. Sai da Abba kuma ciwonsa zai iya tashi, wataƙila ya tafi ya bar mu cikin ƙunci. Bilkisu da Hafsat mata ne masu tunani irin na Momi, duk da a wani lokacin Hafsat na taɓawa da su, saɓawa da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faisal, wata irin uwa Allah ya jarabce ku da ita mara amfani ga 'ya'yanta. Wallahi Abdulbasit, damuwar mutane bai taɓa zama damuwa ta ba har a yau ɗin nan da nake gaban ka sai na Momi. Gashi na kasa samun ƙwarin gwiwa yi mata nasiha, din da san ba za ta saurare ni ba. Yanzu haka babban dalilin na zuwa Abuja shine na sanar da Ummi halinta domin ta tashi tsaye ta soma addu'a. Muna taya ta zan ta saka ana yi mata da Allah ya karya dukkan ƙudurin Momi, domin ina da tabbacin yau ba za ta kwana gida ba. Tana can gidan sabuwar ƙawarta mara albarka Hajiya Ummatiya, wacce Abba ya hana ta shigowa gidansa. Sai Momi ta koma binta duk idan Abba ya nisa. Kada ka faɗa wa Ummi wannan magana, domin tsaf za ta fasa auren wanda hakan ne cika burin Momi. Yanzu dai mu yi ta addu'a kamar yadda ka ce. Insha Allah Ummi ta fi ƙarfin dukkan sharinta. Abubuwan Faisal da abin da zan ce. Wato Mami ba ta daga cikin mutanen kirki. Allah na fushi da irinsu. Waso masa haɗa shi da wani tare da raba sunnar masoyinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ka faɗa Ebi. Shi yasa na son yin aure ne nesa da ita, don wallahi ba zan zauna da iyalina tare da ita ba. Ina kusa da ɗan uwana Fahad domin a nan garin zan zauna. To Allah ya nuna mana mijin mace huɗu. Cikin tsokanar Abdulbasit ya ƙarasa zancen. Bari da ɗayan dai na ya kamun ludayinta kafin ƙara, domin nema biyun zan yi na gaji Abba na ta ko'ina. Da kyau Maiman, amma ina da ja a kan kalamanka na cewa za ka kamun ludayinta. Ka dai ce za ta ga kamun ludayinka. Kuma fa yanzu matan duk sun fi mazan jarumta, saboda mafi yawancinmu ba su ya gama yi mana illa. Ƙwabon kawai muke yi. Ba cikakkiyar labari a fagen fama. Shin ko ba haka ba ne likita? Faisal, ba ka da dama kai ma. Ni ban sani ba, sai dai na san kaina mai cikakken lafiya ne, wanda na yi hannun riga da basir da sanyi. Na taya Sista Rima nuna samun mijin kera sa'a. Waga ido AB yayi baki buɗe. Gani haka sai Faisal ya matso ya ce, wallahi mafi yawancin mutuwa aure aure yanzu rashin biya wa iyali buƙata ne. Kasa ita mace tana son zama da ba ta son zama da ragon maza. Idan kana son raini to kada ka bari ka samu rashin lafiya ta wannan fuskar. Kai Faisal, Wai dai a ina ka samu wannan labarin? Kai ba wanda ya karanci fannin ba? Yo, ai kaɗan ya rage na zama magajin Abba. Saboda yawanci rayuwata na fi yinsa a kotu, ina sauraron shari'a kala-kala. Har na son samun karatun shari'a. Yanzu haka na kusa kammalawa, kuma Abba ya ce burina zai cika na zama alƙali da yardar Allah. Saboda ya amince zan ba da gudunmawa sosai a fannin. To Allah ya amince. Amin. Yau na saka surutun likita. Ba komai, na ƙara ilimi ai. Daga nan suka fito zuwa wurin su Ummi. Labarin mamin su Fahad na yi ta yi wa Abdulbasit yawo a rai. Damuwar sai da zai kuɓutar da auren Ummi tare da samuwar nutsuwa ita da Abba alƙali. Har suka isa wurin su Ummi bai samu mafita ba. Inda suka same su duka suna falo tare da 'yan biki suna hira. Suna gaisar da su suka miƙe za su fita. Abdulbasit sai raba idanu yake yi. Ko zai garima amma babu ita. Kallon saman ɗakin ta yana fatan dawo fitowarta. Sai dai maimakon haka sai muryar Nafisa ta ɗauki kunnensa inda ta ce, "Yaya Ebi, ka bar mana Rima ta kwana da mu?" Wata uwar harara ya banka mata. Ta kulle baki ya tashi jerin tsaki tare da rufa Faisal baya suka fice. Yana jin suna yi masa dariya sai shi malamin ya bashi dariya. Ya murmurta yana sake shiga shauƙin son saka matarsa a idanuwansa. A gidan Abba suka yi sallar la'asar da magariba cikin jam'i inda Fahad ya ja su sallah. Tun a gidan ya tura Nafisa text message na ta faɗa wa Rima ta shirya yanzu za su wuce. Sai da har yi sallar isha'i bai ga alamun saƙon ya isa gare ta ba. Dole ya shigo da kansa ya samu falon ba kowa. Sai ya haye sama ɗakinta ya samu Hafsat na saman sallaya tana jan carbi. Kallon ta tare da cewa, "Ina matata?" Tana gidan mami tun bayan la'asar suka wuce da su Nafisat. Ke mene ne hana ki zuwa? Bacci na yi. Ok, amma ki daina baccin bayan la'asar don bai da kyau sam. Zan kiyaye. Da haka Dr. Idris ya sanar min. Ya zo ne? Eh, yanzu haka yana tare da Aibi. Domin ya ce min idan zai tafi zai sanar min. To, ya kin yaba da shi ko a canza wani? Kulle baki ta yi tana dariya. Gani yadda ya makale murya kamar mace. Da gaske nake, idan bai yi miki ba ki faɗa, kin ci kada a yi miki auren dole. Ina son sausa sosai wallahi. Domin da alama zai mai da ni sarauniya fiye da matarka. Masha Allah, Allah ya tabbatar da khairan. Amma dai ina da ja a kalaminki na ƙarshe. Saboda ni da ƙaunarta aka halicce ni. Ban kuma taɓa ɓallawa wata ba sai ita kaɗai na mallakawa. Tura baki gaba da ta yi. Ya murmusa yana cewa, "Sorry fa, bakinki ne ya janyo miki." Sai ta haɗa hannaye wuri ɗaya alamun tuba. Girgiza kai yayi. Daga haka ya fice yana hasko kalan hukunci da zai yi wa Rima na tafiya ba tare da neman izininsa ba. Falon Abba ya shiga suka ci abinci tare da Dr. Idris. Suna gama yi musu sallama ya fice. Daga nan, ɗa da uban suka ɓalle da hira. Tun Abi na da jin halin da Sadiq ke ciki, amma Abdulbasit ya yi baris. Har sai da ya gaji ya ce, "Wai na ɗan uwanka Sagir?" Suna tare da Saifullahi. An yi masa gyaran cinya don ya karye. Sai hannunsa na dama da ya goce sakamakon faɗuwa da ya a kanta. Sai da sati ɗaya za su sallame shi idan gyaran ya yi kyau. Yanzu haka wanda zai amsa Saifullahi jinyarsa ya isa wurin, wanda yake ɗaga Baba Lawali. Yana da amana kamar mahaifinsa. Kada ka saka damuwa Abi, komai zai daidaita. Domin inda na kai shi, wurin da zai samu kulawa fiye da zatonka. Shigo Abi ya kansa a sunkuye. Ka yi haƙuri Abi, amma har zuwa yanzu ban yi nadama abin da na yi masa ba. Sai da na yi alƙawarin tsayawa akan lafiyarsa har zuwa sanda zai warke. Na ɗaura aikina na kula da shi a matsayina na babban yaya maganin mahaifinsa, magajin mahaifinsa. Allah ya maka albarka Abdulbasit. Muryar Momi ya ratso falon cikin amo. Da sauri ya kalli inda take tsaye, wato bakin bedroom ɗin Abi, sai ya samu kansa da jin nauyin ta matuƙa. Amma Maryamu sarauniya. Abi ya amsa yana murmushi. Takuwa ta soma yi sai Abdulbasit ya miƙe yana cewa, "I'm sorry momina." Kafin ta amsa ya fice da sauri. Girgiza kai ta tare da zama kusa da Abi ta ɗauki remote ta canza channel zuwa na karatun Alƙur'ani. Ki yi haƙuri, dan na san kina cikin damuwa jin raunin da ya same shi. Haka ne, amma ba sosai ba, saboda ya gama sirri min yanzu. Amma da zan yi masa addu'ar samun lafiya. To Allah ya bashi lafiya, ya sa sanadin da damarsa ne na gaske. Amin ya rabbi. Ta ambata tana murmushi. Abi ya kalle ta yana ƙara yadda da canzawa ta. Rima kam tun da suka isa ta shige bedroom ɗin mami. Ta buɗe wata durowa ta ɗauko kayan 'yan Nijar ta soma shan masu zaƙin ciki. Tana lashe leɓɓa.
Har sai da ta ji kanta na juyawa sannan ta maida inda suke ta kora da wani ruwa da ke cikin kayan tana yamutsa fuska saboda rashin daɗinsa. Ta haye gado bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Nafisa ta ta neman ta, ta faɗa mata saƙon mijinta. Amma bata ganta ba, har sai Billahi ya iso ya ɗauke ta, yayin da mami na san da inda take ta nuna Nafisat. Tunda ta ji daga inda saƙon ya fito. Tsar ta shirya mu da rashin kunyarsa. Tana nan zaune tare da sauran baƙinta da suka zo daga Bauchi. Ya yi sallama yana sinna kai. Haka ne suka yi masa ca. Shi da iya murmushi yake yana raba ido ta inda zai ga matarsa. Falon mami ya shiga yana sake ware ido. Mami ta shigo ta kalle sa. Ya sunkuyar da kai yana cewa, "Mami ya taro?" "Taro naku ne Abdul. Da fatan ba a samu matsalar komai a gidan naku." So saka yi tare da bata labarin hukuncin da ya aikata wa Sagir. Aka yana rufe baki ta soma yi masa faɗa. Tana nuna masa rashin kawaicinsa. Ba ɗaga kai ba, har sai da ta dasa aya sannan ya kalle ta cike da ladabi ya ce, "Yi haƙuri mamina, amma wallahi ban yi nadama ba, ba ban jin zan yi sa. Saboda da ya sani ni ya taɓa ba Rima ba. Na rantse da Allah mamina. Har yanzu da zan samu dama da sai na sake karya shi. Ya koma gurgu na har abada. Don ban ji na gama hucewa ba, sai dai ɗan kaɗan. Shi ma sanadin addu'a ce na same ta. Ba kuma ya tauye ni ba sai idanun abina da kuma umminsa. Tare da duba kalmar da ke faɗa min tun ina ƙarami. Wato ni ne babba kuma an ce babban wa uba ne. Abdulbasit. Kai ne magajina kowane fuska. Burina ‘yan uwanka su yi min kallon baban su tamkar mahaifi. To da wannan kalamun na rayu, shi yasa na iya bawa Sagir kulawa lokacin da na gama gano shi maƙiyina ne. Burinsa na bar duniya baki ɗaya. Ki yafe min mamina. To ya wuce har abada kamar yadda abbanku ya ambata. Allah ya maka albarka. Amin. Insha Allah na bar zancen. Sai dai duk sanda aka tuhume ni akan rashin kyautawa Sagir, wallahi sai na kai shi lahira ya dawo. Wannan aikin zuciyata ce ba da gani ba ne. Tsammami ke tana nazarin sa. Gani yana share hawaye sai jikinta ya sanyi. Ta matsa kusa da shi ta dafa bayansa. Sai ya miƙe da hanzari ya rungume ta. Yana sauke numfashi. Bayan take bubbugawa a hankali tana ƙoƙarin mai da ƙwallon da ya ciko idanuwanta. Tana hasko maraicin da ta jefa shi. Ka yafe min Abdul, dan na san baka samu dama irin wannan ba duk tsawon rayuwarka. Saboda Maryamu ta ki sake maka cikin kisan mummuke. Sadiya kuwa kai ne ka kasa sakewa da ita, saboda kana yi mata kallon sarka. Haka ne mamina, sannan ni ba riƙe ki ba ko kaɗan, domin komai ya faru rubutaccen ne daga Rabbil Izzati. Don haka kada ki sake neman gafara na akan abin da baki da ikon hana shi faruwa. Domin da ba ku rabu da juna ba, da ban sami ‘yan uwa ba irin su Nafisa da twins masu yi min ƙauna sama da ɗan uwansu da suka fito ciki ɗaya. Shafar bayansa ta ci gaba da yi tana auna zantukansa a mizanin hankali. Sun jima a haka sannan ta ɗago fuskarsa. Suka haɗa ido sai ya janye jiki yana dariya. Cikin fitar sauƙi ta koma ya zauna saman kushin yana kallon hoton 'yan biyunta masu kyau. Murmusawa ta yi kaɗan ta zauna a kushin ɗin da ke kallonsa ta ce, "Ba ku da kunya yaran zamani, wato matar ka zo ɗauka bayan ka sace ta jiya ka kai ta gidanka. Ba jiran 'yan rakiya, anya Abdul sanda aka yi gaban kunya idan ka biyu kuwa?" Miƙewa ya tsaye yana sosa kai yana ƙofar fita. Sai kuma ya dawo ya sunkuya gabanta kansa ƙasa ya ce, "Na tuba mami, kada a riƙe min iyali, ki hukunta ni ta wannan sigar. Ki bani ita idan na sake aikata makamancinsa, na amince ki yi min duk hukuncin da kike so." Jan kunnen sa da ƙarfi ya rintsa ido, yana riƙe hannunta. Ta sake shi tare da miƙewa ta nufi bedroom ɗin, tana yin watsi da ƙudurinta. Gara na bashi matarsa, kada na ga abin da ba shi ne ba. Ta ambata cikin ranta tana kuma tausaya wa yadda Rima za ta sha daren yau. Sanadin banka wa kanta maganin ƙarin ni'ima da ta yi ba tare da bin ƙa'ida ba. Tana shiga ta sami ta zaune saman stool riƙe da bowl cike da fruit salad. Tana sha tana lasa lips. Tsamtai tana kallon ta. Saboda kanta ta haɗa wa haɗi na musamman. Domin Abi ya tabbatar mata a gidanta zai kwana. Shi yasa ma tunanin ta ya canza na barin Rima tafi mijinta. Kallon da mami ke yi mata fuska a haɗe ne yasa ta ajiye bowl ɗin tana yamutsa fuska kamin ta ce, "Ba ma zaƙi sosai, ga wani abu mai kama baki tun da ke kamar zan yi amai." Da kyau, maganin mai kwaɗayi kenan. Sai ki tashi ki je mijinki ya zo. Amma ko kika gani a daren yau, ki tuna abin da kika yi ta bankawa cikinki saboda shegen son zaƙinki. Idanu waje ta ce, "Mami na shiga uku.
Wallahi mutuwa zan yi, dan Allah ki faɗa yayi na yi bacci. Kaina na ciwo kuma na rantse bana da lafiya. Taɓa jikina ki ji mami. Ina wasa da ke kenan? Ai wallahi ba kai ba, ko kafanki ne ba ki iya takawa. Sai na saka ya shigo ya ɗauke ki. Gobe ki ƙara bincikawa mutane kaya. Ki zauna ki saka wa cikin ki ba tunanin ko zai miki illa. Kuka ta fashe da shi tana yarfa hannaye. Wace ta mami ta zuba mata tarurruka a wani bag. Ta ɗauko hijab ta jefo mata ta yi gaba. Daga ta saka hijab ɗin ta fito tana share hawayen da suka yi tsayawa. Yana ganin su ya tawo ya amshi bag ɗin hannunta. Mami cikin rusunawa ya ce, "Na gode mami na. Allah ya tashe mu lafiya. Amin." Ta wuce bata ko kallon Rima ba take ta jan hanci. Saboda kada ta karya mata zuciya ta shiga haƙƙin mijinta. Sai ta kusa shigewa bedroom ɗinta nan ta tsaya ba tare da ta juya ba ta ce, "Abdulbasit, amana na baka, don Allah ka yi haƙuri da ita, ka san yarinya ce. Kada ka biyo abin da zuciyarka ke so ka cutar min da lafiyar ɗiya. Please yaron Ummi, ka bi min da ita a sannu. Kada ka bari ta yi kuka da son kanka lokacin da ya kamata ka duba nata sara." Daga haka ta shige ta kulle ƙofa. Ya sake duba sa kan Rima da ta sunkuyar da kai. Ya tako gabanta ya leƙa fuskarta. Suka haɗa idanu. Sai ta ɗago tana tura baki. Tsaka a fuskanta ido ya bai ce komai ba. Sakamakon wani nazari da yake yi na dalilin da ya sanya mami ta yi masa wannan maganar jirwaye da kamar wanka. Handbag ɗinta ya amsa ya haɗa a hannu ɗaya da bag ɗin tarurrukan. Sannan ya kamo hannunta ta biyo sa jikinta a sake. Tana jin kamar ta yi masa laifi. Security suka taso za su amsi bag ɗin. Ya girgiza musu kai sai suka tafi da sauri. Suka buɗe musu ƙofar mota. Sai da Rima ta zauna sannan ya shiga suka kulle. Ya kalle ta ta kwaɓe fuska. Ya murmusa kaɗan sannan ya kunna motar yana cewa, "Menene kika sanar da mami da har take min gargaɗi?" "Ba komai fa." "Anya zan amince ba komai kuwa baby?" "Kai duk kawai saboda ka san halinta san ba ta son daga ina hawaye." "Menene saka ki zubar hawayen?" "Ban da lafiya ne." Tsamiya yana kallon ta har ta soma tsarguwa. Ta kau da kai gefe sai ya jinjina kai tare da ɗauke kai. Ya kunna motar. Sai da suka fice sannan ce, "Allah ya baki lafiya. Amin." Tafiya suka ci gaba da yi a hankali tamkar bai jin yin tuƙin. Motoci sai hon suke yi masa amma bai sa ya ƙara gudu ba. Sai suka ƙauce shi suna yi masa fitila alamun ya gyara tuƙi. Ita kan tafiya ya gundure ta sai ta ce, "Don Allah ka mu tafi da sauri, na soma gajiya da wannan tafiyar." Kallon ta yi tare da canzawa kamar da. Ya riƙe sitiyarin da kyau sannan ya furta, "Mu ba shi ne zai hana na samu lada ba. Da ka ki ware kamar daidai kawai dai ni ba ragon maza ba ne da ba su da kuma yi wa illa. Kamar yadda nake da tabbacin kema ba raguwa ba ce. Ga shi yi hannun riga da sanyi mai dagula mata lissafi. Yau zan ƙarasa kashe ki da ƙauna mata Abdulbasit kyakkyawan bargonsa." Ƙiya ta juya masa saboda santukan sun girmi cinta. Ya tura yatsansa a ramin bayanta. Ya janyo ƙasa cikin tafiyar tsutsa. Ta gantsare tare da juyawa fuska a kwaɓe. Kafin ta yi magana ya riga ta da cewa, "Menene kika tanadar wa ruhinki daren yau?" "Abin da kake so." Ta farta masa cikin kau da kai gefe, ƙirjinta na harbawa. "Thank you mata albarka." Daga haka ba wanda ya sake magana. Sai ya kunna music ya rage volume, inda sautin kiɗan ke fita a hankali ba tare da waƙa ba. Malam Lawal ne ya buɗe gate ɗin. Rima ta zaro ido tana kallon sa, yayin da shi ma ya buɗe baki cike da mamakin ganinta tare da mai gidansa. Gudun hijira ya sai da suka fita unguwa. Ya dawo bakin aiki bayan ya yi waya da Abdulbasit ya yi ta roƙonsa gafara. "Hajiyan Allah, wada makin bayyana ban da labari, na yi ta ɓoye wa yallaɓai kada ya saka a kama ni. Har sai na ga ba sarki sai Allah, abin da na tara na shirin ƙarewa. Na neme sai ya sake bani dama. Allah mun gode maka da wannan ni'imar da ganin ki cikin kwanciyar hankali. Na gode baba." Ta amdata cike da fara'a. Sai ya kalli Abdulbasit da ke latsa wayarsa tamkar baya wurin ya ce, "Yallaɓai, wai ka mai gurbin ja'irin can ne? Dan na gaskiya hasken amarci kuke zubawa." Mallan Lawali, me yasa baka gani ka ƙyale ni? To ban maye gurbin kowa ba. Dama can Karimatu ta wuce ni kaɗai, kuma mutuwa za ta raba mu. Wanda nake fata inda lokaci yayi ta ɗauke mu tare. Na tuba yallaɓai. Allah ya cika maka wannan buri cikin cikawa da imani. Amin. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba kafin nan nake cewa.
Assalamu alaikum. Masu sauraro.